Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko kanun su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa masana'antar ƙirƙire-ƙirƙire ta Najeriya ta shirya tsaf don zuba jari a ci gaba da janyo hankulan masu yawon buɗe ido na gida da na ƙetare. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayar da umarnin gaggauta biyan lamunin sama da naira biliyan 200 ga ƙananan manoma da ke faɗin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutu a jihar a ci gaba da gudanar da bukukuwan Maulidi. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yankewa Abu Bara'a, shugaban ƙungiyar Ansaru, hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan gyaran hali. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 18 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Satumbar shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa masana'antar ƙirƙire-ƙirƙire ta Najeriya ta shirya tsaf don zuba jari, inda ta buƙaci masu ruwa da tsaki na cikin gida da na ƙasashen waje da su yi amfani da damar da suke da ita a fannin fasaha, al'adu, yawon buɗe ido da kuma nishaɗi. Babban sakataren ma'aikatar fasaha, al'adu, yawon buɗe ido da tattalin arziki na tarayya, Muktar Muhammad, shi ne ya bayyana kiran ga masu zuba jari da sauran ƙasashen duniya da shigo cikin lamarin, yana mai jaddada cewa ɓangaren yawon buɗe ido wato a buɗe yake wajen kasuwanci. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wani taron manema labarai na bayyana fara taron makon tattalin arziki na shekarar 2025 a yau, wato a yau Alhamis a Abuja. Ya bayyana cewa shirin na da ƙarfi kuma zai bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da kuma kayan aiki a ɓangaren. A cewar sa, makon tattalin arziki na ƙirƙire-ƙirƙire mai taken "Gina gaba ta hanyar ƙirƙira" zai ɗauki tsawon kwanaki 10 ana wato gabatar da ayyuka daban-daban da suka haɗa da batutuwa kan manufofi, darussa na ilimi da yin taruka a Abuja, Legas, Enugu, Kano da Fatakwal. Ya ce hakan zai haifar da ci gaban tattalin arziki, ƙarfafa matasa da kuma haɗin gwiwar duniya. Ya kuma yabawa masana'antar ƙirƙire-ƙirƙire a Najeriya, inda ya ce ta samu ci gaba na hanyoyi daban-daban. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayar da umarnin gaggauta biyan lamunin naira biliyan 250 ga ƙananan manoma a faɗin Najeriya. Umarnin, wanda aka baiwa hukumar kula da samar da abinci ta fadar shugaban ƙasa, na zuwa ne da nufin hanzarta rabon bashin wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da shi don bunƙasa noman rani a yayin da ake tsaka da damuna, don tabbatar da ci gaba da samar da wadataccen abinci tare da wato ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Mataimakin shugaban ƙasar ya gargaɗi hukumar da cewa dole ta gaggauta samar da tsarin aiwatar da rabon lamuni ta inda kuɗaɗen za su kai ga manoma da abin ya shafa ba tare da jan ƙafa ba, inda ya ce gwamnati ba za ta lamunci wato gafara sa ba a ga ƙaho ba. A cewarsa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta samar da shirin ne don ganin 'yan Najeriya sun amfana a kan lokacin, wato a kan lokaci, ba don ajiyar kuɗaɗe ba. Shettima, wanda ya yaba da irin gudunmawar da shugaba Bola Tinubu ya baiwa hukumar don yin gyaran fuska ga tsare-tsare da samar da abinci ba tare da tarnaƙi ba, musamman a ɓangarorin sassauta hanyoyin samar da kayan haɗa taki da kafa asusun tallafin shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa idan ma'aikatan gwamnatin tarayya, hukumomi da masana'antu masu zaman kansu za su haɗa kai Ƙudurin gwamnati zai samar da ayyukan ci gaban ƙasa na zahiri a cikin ƙanƙanin lokaci. Tuni dai gwamnoni da masu ruwa da tsaki da suka sami halartar taron suka yaba da wannan matsayar da gwamnatin ta ɗauka, idan suka wato inda suka ce za su bayar da duk wani goyon baya ga kwamitin shugaban ƙasa don ganin an samar da tsari mai kyau wajen rabon abincin, wato wajen rabon tallafin. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutu a dukkan faɗin jihar, a ci gaba da gudanar da bukukuwan Maulidi na tunawa da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya sanya wa hannu, gwamnatin ta buƙaci al'ummar jihar ta gudanar da bukukuwan cikin zaman lafiya tare da bin koyarwar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan sanarwar ta kuma buƙaci al'ummar jihar da su yi amfani da lokacin wajen gudanar da addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya da ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya, da kuma yin wato koyi da ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake shirin fara gudanar da bikin Takutaha a birnin a ranar Asabar mai zuwa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
2024 da 20 da kuma 25. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala zaman da aka yi a Abuja a jiya Laraba, shugaban kwamitin Abubakar Bichi na jam'iyyar APC daga Kano ya ce 'yan Najeriya na ƙara nuna damuwa kan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗin. Ya bayyana cewa aikin na daga cikin aikin da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta baiwa kundin tsarin mulki na ƙasa da ya sanya ido kan yadda ake gudanar da kasafin kuɗi da kuma tabbatar da samar da ayyuka masu inganci. Shugaban kwamitin ya ce bayan ganawa da ministocin, dukkansu sun amince da batun tare da bayar da tabbacin yin aiki tuƙuru domin 'yan Najeriya su fara ganin sakamako na zahiri daga ɓangaren kasafin. A nasa ɓangaren, ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa ya zuwa watan Satumban nan an aiwatar da kusan kashi 80 cikin 100 na kasafin kuɗin shekarar 2024 da ta gabata. Wale ya ƙara da cewa majalisar ta ƙara wa kasafin kuɗin shekarar 2024 zuwa watan Disamba, a don haka har yanzu yana nan. Yana mai cewa an kusa sake duba kasafin kuɗin shekarar 2025, inda suka mayar da hankali kan ayyuka da muhimman ababen more rayuwa kamar tituna da sauran abubuwan da ke kusa da 'yan Najeriya kai tsaye. Shi ma da yake jawabi, ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ya ce kwamitin ya amince da kuma yaba nasarorin da aka samu a gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. Ya ce 'yan majalisar sun yaba da kyakkyawar alaƙar aiki da ke tsakanin ɓangarorin gwamnati biyu, inda ya ce Majalisar Dokoki ta ƙasa ta goyi bayan dukkan wasu manyan tsare-tsare na sake fasalin gwamnati, ciki Har da sauye-sauyen haraji da aka yi a baya-bayan nan, wanda tuni aka fara samun ganin sakamako mai kyau. Jam'iyyar APC ta ɗage ƙaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓenta na gwamnan jihar Anambra da ke tafe. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Philip Moka, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun ofishin jam'iyyar a yau Alhamis. Moka ya ce an ɗage taron da aka shirya gudanarwa a yau a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja, inda ya ce za a sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da taron nan gaba kaɗan, tare da tabbatarwa da masu ruwa da tsaki a kan ƙudurin jam'iyyar na ganin an samu gagarumar nasara a zaɓen gwamnan da za a yi a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar nan. Sanarwar ta ce ɗage taron wani yunƙuri ne da ake ci gaba da yi na shirye-shirye don ganin an samu nasara a zaɓen mai zuwa. Ɗage taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa a jihar ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a watan na Nuwamba. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta yankewa Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar Ansaru, da hukumar wato hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan gyaran hali. Kotun ta yanke hukuncin ne a zaman da ta gudanar a yau Alhamis bayan hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da su. A yayin zaman na yau, Usman ya amsa laifin da ake zargin sa na hallaka wato na mallakar makamai da ayyukan ta'addanci da kuma garkuwa da mutane. Alƙalin kotun, mai shari'a Emeka Nwite, ya bayar da umarnin ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a hannun hukumar ta DSS har zuwa lokacin da za a gurfanar da shi kan wasu tuhume-tuhume 31 da hukumar ta gabatarwa da kotun. A cikin tuhume-tuhume 32 da aka gabatarwa da kotun, Usman da mataimakinsa Mahmud Al-Nijeri ana zargin su da aikata ta'addanci a Najeriya a shekarar 2022 ta hanyar kai hare-hare a wasu sassa na ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar nake cewa fatan samu waye gari cikin ƙoshi.